Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Mutum Ce Kuwa na marubuciya Maryam Umar Abdullahi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Markasiya ita ce ta karɓi haihuwarta tunda ta ɗora idonta a kan jaririyar ta shiga ranta sosai. Da yake dama ita tana da tsananin tausayi, tun daga lokacin ta ɗauki alƙawarin sai ta taimaki wannan yarinyar, sai ta tsaya mata har inda ƙarfinta ya ƙare, sam ba za ta bari na cuce ta ba. Wannan ya sa tun daga lokacin ta bani shawarar ya kamata in shiga halwar tsafi na tsawon shekaru kar na fito sai lokacin da matata ta girma. Haka aka yi kuwa, don sam ban san yaudara ta take yi ba, ita ta ci gaba da ba wa Huduriya kariya duk tsawon shekarun nan. Tun da ya furta cewa shi ya kashe Suleiman, wajen ya sake ɗaukar koke-koke. Wannan karan ma daga Dadi har Alhaji Ibrahim da Abba Kamal sai da suka ringa share hawaye don tunawa da irin mummunan hatsarin da ɗan uwansu ya yi. Hajja kam su ma tai, wanda da ƙyar aka samu ta farfaɗo, sai kuka take tana faɗin sharri aka ma ɗanta Suleiman, ƙarya ne kawai irin tasu ta aljanu. Da ƙyar aka samu ta shiru, yayin da Hajja baki ɗaya ma ta kasa magana sai ido kawai, wanda lokaci zuwa lokaci tana sauke ajiyar zuciya. Umarni har ɗaya ba su akan su koma ciki, zai yi aikin narkar da aljanin don irin su bala'i ne a doron ƙasa. Ai bai gama ma rufe bakin shi ba Abba Siraj ya miƙe, dama a ƙagare yake jin shi yake kamar akan ƙaya. Bai tsaya wata wata ba ya riƙo hannun Siraj ya yi waje da shi, yayin da yake masu Daɗi sallama a tsaitsaye, bai jira cewar Siraj da ke ƙoƙarin magana ba. Ya danna shi a mota, yayin da ya shiga ya tayar suka bar gidan. Tun da suka fita daga gidan yake sharara gudu yana sauke ajiyar zuciya, kana ganin shi ka san a tsorace yake. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tabbas komai yayi farko to zai yi ƙarshe. A yau dai Allah ya kawo ƙarshen zaluncin Yarima Al-Sultan tare da rayuwar shi baki ɗaya. Inda har ya narkar da shi da ƙarfin ayar Allah, sannan ya ba da wasu magunguna da za a ringa ba wa Huduriya tana sha. Sannan da wanda za ta ringa wanka, don har yanzu ba a hayyacinta take ba. Amma alhamdulillah, duk wannan siffar da ta bayyanar mata yanzu babu, ta koma ainihin Huduriyarta. Sai dai ta bige ta lalace, sannan ta yi wani irin fari fayau kamar ba Huduriya 'yar gayu ba. Lokacin da har ya musu sallama zai tafi, ba ƙaramin kewar shi suka ji ba, don ya musu abin da ba kowanne zai musu ba. Su ma suna jin shi tamkar mahaifinsu ɗan fillo. Haka suna ji suna gani suka yi musu sallama suka kama hanya da shi da Malam Sani. Bayan sun yi musu 19 na arziki tare da alƙawarin ƙulla zumunci da su sosai, inda suka ma haɗa alƙawari da sun gama aiwatar da abin da ya ce za su kawo mishi ziyara har rigarsu. A haka suka rabu cikin shauƙin juna. Bayan kwana 3, zuwa yanzu Huduriya ta samu lafiya sosai, sai dai zaka ganta shiru-shiru, sai ta wuni bata yi magana ba. Kullum sa Hanifa na tare da ita suna ɗebe mata kewa tare da bata labarai kala-kala duk don su ga ta dawo normal. Kuma alhamdulillah ana samun ci gaba don ta fara sakewa. A yau ne Dadi ya haɗa taron gaggawa, bayan kowa ya hallara ne ya fara fito da wasu tilin takardu. Nan ya fara musu bayani kamar haka. Kamar yadda muka sani cewa dukkan dukiyar da marigayi ya mallaka tana bank. To jiya na je na karɓo komai, za mu yi kamar yadda Baffa Harɗo ya ce. Za mu raba dukiyar kashi uku, kashi ɗaya za mu kai gidan marayu, kashi ɗaya za mu sa a gina makarantu da masallatai da rijiyoyi, kashi ɗaya kuma za mu raba wa talakawa mabuƙata da gajiyayyu. Wannan shawara ce, idan akwai mai ƙarin bayani zai iya magana. Masha Allah, haƙiƙa kai ɗan uwa ne na gari, kuma tabbas ka yi abin da ya dace. Tunda Allah ya taimake ku dukkanku. Bayan ya fara samun kuɗin kuma sai Allah ya dube ku lokaci ɗaya kuka samu aikin yi, yayin da yayanku Ahmad ya koma kasuwa wajen ubangidan shi. Bayan asiri ya toni ya gane gaskiya. To alhamdulillah, abin da ya sa dukkanku kuna da rufin asirinku, hakan ya yi sosai, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi, shi kuma Allah ya yafe mishi kurakuran shi. Ni babban farin ciki na ma shine da bai yi sanadin da aka kashe kowa ba, sannan kuma bai taɓa shan jini ba, wannan kawai abin a gode ma Allah ne. Cewar Malam Yaya. Tabbas haka ne Malam. Ba abin da za mu yi da ya wuce mu gode wa Allah, cewar Alhaji Ibrahim. Nan dai suka yi ta tattaunawa akan yadda za su gudanar da abubuwa, inda Abba Kamal ya kawo shawarar ya kamata a haɗa har da gidan Da shi Suleiman ya siya wa Triple tun suna ƙananu, bai kamata a rage komai daga cikin abin da ya mallaka ba, tunda ba ta hanyar halak aka mallake su ba. Sauran ma duk suka bada goyon baya akan hakan, inda Abba Kamal ya je ya ɗauko takardun gidan ya kawo. Nan aka haɗa da sauran suka ci gaba da bayani akan yadda za su gudanar da abubuwan. Har wannan lokacin Hajja da Hajjo ba su sako bakunansu ba. Kusan kullum sai sun yi kuka akan halin da Suleiman ya jefa kanshi, kullum cikin nafilfili suke, suna roƙa masa gafarar Allah. Da ƙyar su Daddy suka shawo kansu akan su daina yi mishi kuka, kawai su ci gaba da mishi addu'a. Allah ya yafe mishi. Haka nan suka haƙura suka ci gaba da mishi addu'a ba dare ba rana, kuma alhamdulillah sosai suka fara samun nutsuwa a zuciyoyinsu. Tun safe suke kai kawo a kicin suna aikin girke-girke, yayin da 'yan aikin gidan ke ta faman share-share da goge-goge. Da sallama ya shigo fat ɗin na Dad, amsawa Dad ya kafin ya ce, "A'a Siraj, ya jikin, ka samu sauƙi kenan?" "I Dad, na ji sauƙi sosai." Zama ya kusa da Dad suka ɗan fara taɓa hira, kasancewar tunda suka dawo daga tafiyar nan yake fama da rashin lafiya. Amma alhamdulillah yau ya ji sauƙi sosai. Sallama Mom ta shigo ɗakin, amsawa suka yi dukkaninsu. Kallon mamaki ta bi Siraj da shi gani yadda ya ci kwalliya, alamar dai fita zai yi. Gaishe ta Siraj ya yi, amma maimakon ta amsa sai ma jefa mishi tambaya da ta yi, ta ce, "To sarkin yawo, ina kuma za ka je da sassafen nan, kai da baka da isasshiyar lafiya?" Dukar da kanshi yana ɗan murmushi ya ce, "Mom, zan je in dubo Huduriya ne, kwana biyu. Sam ba ni da nutsuwa, ita kawai nake son gani, gashi in na kira wayarta sai dai sa ni ba su ɗaga. Sun ce har yanzu ba ta magana sosai, shine nake son na je na ganta." Cike da mamaki suke kallon shi yayin da wani haushin shi ya kama Dad. Cikin ɓacin rai Dad ya ce, "Ba za ka je ba. Wai kai san ba za ka yi hankali ba ne? Wannan yarinyar meye marabarta da aljana? Kuma ba ma haka ba, kana da tabbacin an raba ta da aljanin ne? Sannan ya za ka yi da ɗan uwanta da yake son da shi ma? Ko kana ganin za su hana mu ɗansu ne su baka? Ai ko ni nake da yarinya mai irin wannan matsalar ba zan bayar da aurenta ga bare ba. Dole wani abun sai ɗan uwanka. Sannan in baka sani ba ka sani mun riga da mun nema maka mata. Yanzu haka yau abbanka zai zo daga Canada. Ba don komai ba sai don mu fara tsara yadda shirye-shiryen zai kasance. Don haka maza ka tashi nan da awa 1 ka je filin jirgi ka ɗauko abbanka. Ya fi maka." Daga haka ya tashi ya shige shi bedroom ɗin shi, Mom ma juyawa ta tafi bayan mijinta. Duk da har ga Allah tana tausayawa tilan ɗanta, amma sam ba za ta goya mishi baya ba. An ce so duk so ne, amma son kai ya fi. Ta fi son shi da Amra, tuwo na mai na. Tun da Dad ya ce sun zaɓa mishi mata ya ɗauke wuta, jin shi yake kamar a wata duniya ta daban. Lokaci ɗaya ya haɗa wani irin zufa, jikin shi har cira yake tsabar tashin hankalin da yake ciki. Lalle ma Dad, yanzu kamar shi za a ce wai an nema wa mata, ina ba zai yiwu ba. Dama ba shi da wadda yake so ne, to da zai musu biyayya. Amma ta yaya za su tauye mishi rayuwa akan wani dalili can? Tabbas rasa Huduriya kamar rasa rayuwar shi ne. Ba zai taɓa haƙura da ita ba. Yana cikin wannan zancen zuciyar Amra ta shigo falon, ta yi kyau har ta gaji, sai ka ce wata tauraruwa, tana sanye da pink ɗin shadda ɗinkin doguwar riga. ‘Yar yayi ta yi cas abinta yayin da shape ɗinta ya bayyana sosai. Kasancewar Amra ba baya ba, akwai ƙira sosai, tana sanye da farin takalmi da farin gyale. Sai annishuwa take yau za ta ga abbanta wanda ta jima rabonta da shi. "Yaya, yaya, me yake damun ka ne? Ina ta magana ka yi shiru." Ta yi maganar cike da shagwaɓa ba tare da turo ɗan ƙaramin bakinta gaba. Ajiyar zuciya ya sauke da ƙarfi kafin ya ce, "Ina cikin tashin hankali ne Amra. Su da so suke su raba ni da Huduriya, kuma abin da zuciyata ba za ta iya jura ba kenan." "What? Su raba ka da Huduriya ba ka ce yaya? To a kan me? Ni wallahi kwanan nan ma nake so na je na ƙara duba ta. Dama na bari ne ka ƙara jin sauƙi sai mu tafi tare. Gaskiya wannan ba zai yiwu ba yaya. Amma me ya faru da har suke ƙoƙarin raba ka da masoyiyarka haka?" Nan ya kwashe duk abin da suka ce ya gaya mata. Kambu, wallahi ba za mu yarda ba, haka kawai kamar kai za a wani ce an nema maka mata, gaskiya ba zai yi ba, bari na je na samu Dad ɗin. Ai wallahi duk wanda ta yarda ta shigo gidan nan da sunan matarka sai mun ci ƙaniyarta. Ƙila ma tallarta aka kawo wasu Dad shine suka yarda suke nema su liƙa maka. Wani sanyin daɗi ya ji a ranshi don ya sani za su iya yin komai in dai akan Amra ne, duk abin da take so shi suke yi. Ya tabbatar da za ta iya shawo mai kansu. Sannan ga abban shi nan tafe, ya sani shi ma zai goya mishi baya. Yauwa ‘yar ƙanwata, shi yasa nake son ki sosai wallahi. Maza je ki shawo min kansu kin ji? An gama yaya. Ta yi maganar tare da miƙewa tsaye da ɗakin Dad ta shiga da sallama. Da sallama ta shiga ɗakin tana wani zumbure-zumbure lokacin Mom na fitowa da Dad.
Tana fitowa da Dad kayan da zai sa don tafiya tarbo tilan ɗan uwan shi. Dukkan su kallon da suke yi, Dad ya ce, "Lafiya dai auta, ko wani ya taɓa min ke ne?" Ƙara turo baki da ta ce, "Ba kai ba ne Dad, haka kawai za ku yi wa yaya auren dole? Wallahi ko wace ce ba ma son ta, mu bestie muke so." Tana magana cike da shagwaɓa kamar za ta yi kuka. Kallon juna Mom da Dad suka yi kafin suka yi wa juna murmushi. Mom ta girgiza kai ta ce, "To ke yanzu zuwa kika yi ki samu mu yi abin da ba mu niyya ba ko yaya?" "Haba Mom, ku tausaya wa yaya mana. Wallahi yana son Huduriya sosai." Ta yi maganar in serious. Janyo hannunta Dad ya ce, "Kin ga auta, rabu da shi, je ki ƙarasa shiryawa, za mu yi maganar anjima. Kin ga yanzu abban ku yana gab da sauka." Haka ba dan ta so ba ta ce to da ta tashi ta fita daga ɗakin. Tana fita ta ci karo da Siraj yana jiran fitowar ta, aiko yana hango ta ya fara tambayar ta sun yarda. Riƙo hannun shi ta ce, "Kar ka damu yaya, insha Allahu za su yarda. Yanzu Dad ya ce na bari mu dawo sai mu yi magana." Ajiyar zuciya ya ce, "To shikenan, Allah ya sa su yarda, ni na rasa abin da Huduriya ta musu da ba sa son na aure ta." A can ɗakin Dad kuwa dariya kawai Mom ta ce, "Sakarya kawai, ana so a miki gata amma kina son ba mu matsala." Murmushi Dad ya ce, "Ai dukkaninsu za mu sha fama da su, amma sam ba gudu ba ja da baya insha Allahu. Sai na cika burina a kansu insha Allahu." "Allah ya sa," cewar Mom. Da misalin ƙarfe 11:30 suka isa filin jirgin, ba su wani jima ba jirgin ya sauka. Su Abba su ne farkon fitowa, yana sanye cikin wani farin bawel ɗinkin tazarci. Kallo ɗaya za ka mishi kaga tsantsar ɗan boko, sam ba za ka ce yana da ‘ya kamar Amra ba. Idon shi sanye da wani siririn farin glass, bayan shi kuma matar shi ce Safiya wadda ta kasance shi wace fara ce tas, ga ɗan banzan kyau kamar ita ta kanta, yaran su biyu da ita, Muhammad da Fatima wadda suke kira Muniba, kasancewar ta ci sunan mahaifiyar Amra ne. Da gudu Amra ta je ta rungume Safiya tana faɗin, "Oyoyo anti, na yi missing ɗinku sosai." Ita ma Safiya rungume ta tana dariya don sosai take ƙauna Amra har cikin zuciyarta. Yayin da Siraj ya rungume Abban yana faɗin, "Miss you Abba, na yi kewarka sosai." Riƙe hannun shi Abba ya ce, "Boy, ka ƙara girma fa, ka ganka kuwa?" Ya yi magana yana riƙe haɓa cike da jin daɗin kasancewar shi a cikin waɗanda ya fi ƙauna kaf faɗin duniya. Da sauri Amma ta saki anti Safiya ta je ta rungume Abba, juyar da kanshi Abba ya ce, "Na yi fushi sai yanzu kika gani ko?" Dariya ta tana ɓoye fuskarta a jikin shi ta ce, "A'a Abba, ka yi haƙuri." Shafa kanta ya ce, "To na ji ‘yar Dad, ku zo mu je." Daidai nan su Dad suka ƙaraso, rungume juna suka yi shi da ɗan uwansa suna masu farin cikin sake ganin juna. Bayan sun gaisa da Mom ne suka ɗunguma zuwa mota, Amra kuwa tana ɗauke da Muniba, yayin da Siraj yake riƙe da Muhammad. Nan suka shiga motocinsu suka ɗauki hanyar gida. Zaune suke a falon Hajja sun sanya Huduriya gaba sai labari suke bata suna kwasar dariya. Dan yanzu kan ba abin da yake damunta sai tunanin masoyinta. Ta rasa abin da ya sa duk lokacin da za ta tuno shi sai gabanta ya faɗi, gashi ta kasa kiran shi. Tana matuƙar son ta ji muryar shi amma ta kasa kiran shi. Shi kuwa har ya gaji da kiranta ya daina tunda ko ya kira baya samun ta sai dai su Hanifa. Su ma haka 'yan samarin Hajja suka yi sallama suka shigo falon. Amsawa suka yi sannan suka gaishe da su Abdulrashid da Abdulrahim ne kawai suka amsa. Amma shi gogon ko kallon su bai ba sai wani shan ƙamshi yake. Yayin da suka zarce can nesa da su suka zauna, kasancewar falon babban falo ne. Tunda suka shigo ga baki ɗaya hankalin Bili ya koma kan yayan nata. Yayin da ta saki baki da hanci tana kallon shi kamar ta samu TV. Tana jin wata mahaukaciyar soyayya na taso mata amma abin takaici shi ko kallo ba su ishe shi ba. Sai da Hanifa ta sa ƙafa ta zungure ta kafin ta firgi ta dawo hankalinta. Ajiyar zuciya ta sauke wanda dukkaninsu sai da suka kalle ta cike da tuhuma. Huduriya ta ce, "Lafiya dai Bili? Ko akwai abin da ke damun ki ne?" Girgiza kai ta don har idonta har ya fara tara ruwa ta ce, "Ba komai Sisi, kawai bana jin daɗi ne." "To Allah ya sawwaƙe, ya kamata ki je ki kwanta," cewar Huduriya cike da tausayin ‘yar uwar tata. Hanifa kan bata ce komai ba dan tuni ta harbo jirginta ta kuma tausaya mata dan ta san ba lalle ne wannan muskilin yayan nata ya so ta ba. Suna haka sai ga Hajja ta fito daga ɗakinta tana ƙwala kiran Huduriya. "Ke Zainabu, ke Zainabu, maza zo ga yaron nan ɗan albarka ya kira. Yana so a baki ku gaisa." Dam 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 zuciyar Abdulharis ta buga kamar za ta fito waje, yayin da mamaki da takaicin Hajja ya kama shi, kamar bata san abin da ke faruwa ba yanzu. Wannan mayen yaron har yanzu bai rabu da yarinyar nan ba. Yarinyar da ta shiga zuciyar shi ta yi kane-kane shi har mamakin yadda santa ya yi mashi katutu a zuciya yake. Yanzu ma ya kasa sukuni ne yana son ya ganta, shine dalilin shi na janyo su Abdulrashid. Suka zo fat ɗin amma shine ko kallon nata bai gama yi ba. Za a wance ta zo wani na son ganin ta.
Bai gama tunanin shi ba ya tsinkayi Hujriya ta miƙe da sauri yayin da ta saki wani lallausan murmushi wanda yana da tabbacin tunda ta samu lafiya bata yi irin shi ba sai yau akan wannan sakaran. Jifa yayi da kwaf ɗin da ke hannun shi, ji kake tartsatsa ya fashe. Dukkansu da kallon mamaki suka bi shi, amma bai kuma bi ta kan kowa ba. Ya kama hanyar barin falon. Yana gab da fita ya ji Hajja na faɗin, "Oh, ka ji ni da shegen yaro mai baƙar zuciyar tsiya. To wallahi ka ji na rantse sai ka biya ni kwaf ɗina, ba zan ɗauki asara ba." Bai saurare ta ba yayi ficewar shi, zuciyar shi kamar za ta tsaga ƙirjin shi ta fito. Tsabar kishin da yake cin shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.